Sunana Ayatullahi Tage, kamar da kuka sani. Bisa ga dukkan yanayi da kun gani kun san na zo muku da sabon abu. Ina tafa ne da sabon series ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda shi wannan Gidan Hada-Hada ɗin na tabbata da cewar za ku ɗebi nishaɗi a cikin wannan shiri mai suna Gidan Hada-Hada, wanda zai zo muku a YouTube channel ɗinmu tagwaye guda biyu, DZ Hausa TV da Gidan Hada-Hada TV. Ina mai gayyatar ku ɗaukacin masoyanmu Facebook, Instagram da YouTube da ku zo ku subscribing waɗannan channel guda biyu, sannan ku tsimaye mu nan ba da jima ba dan ganin Gidan Hada-Hada, ku ga ya za ta kaya. Ni kaina if I dey kwam Gidan Hada-Hada. Na gode. Assalamu alaikum, sunana Ayatullahi Tage Google President kamar yadda kuka sani. Kuma na san duk ran da kuka gani a tsaye, kun san zan zo muku da sabon abu. To ina kiran masu bin mu a shafinmu na YouTube, Facebook da Instagram da TikTok gaba ɗaya da ku tattara ku taho DZ Hausa TV. Domin ina da yaƙinin in kun zo DZ Hausa TV za ku kalli nishaɗi, za ku ga faɗakarwa, kuma za ku ilimantu sosai da abubuwan da kuka gani. Don haka ni Garban Ƙauye, shahararren ɗan soyayya, ina gayyatar ku DZ Hausa TV, ku zo ku more kallon ku a kyauta da kuma kwanciyar hankali. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Misali, ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Da zarar an ce la ilaha illallah, ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya, kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su?
100%, saboda ai ina jin daɗin haɗuwa da su 100%, saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai, saboda ana za a ce Ubangiji Allah ya ji ɗan Alhaji, kuma kai ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Alhaji. Wani abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a, kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka, sai an yi masa addu'a, ba ma ni ba. Kaga ina jin daɗin wannan abun 100%.
Ka ce kai dai ba za ka wulaƙanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce la ga wani, za ka ba su lokacinka 100% kenan?
In Allah ya yarda.
To Allah ya ƙara mana masoya, ya shige gaba, ya yi jagora. Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes, ya iya acting ɗin?
Wani abu da zan musu?
Eh.
Ni da fuskata?
Eh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu na koda yaushe, muna nan tare da ku in Allah ya yarda. Masoyana na kudu da arewa, gabas da yamma, har na sama da ƙasa, duk muna nan tare da ku. Barkanku da sallah, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kuma ina so ku ci gaba da samu a cikin addu'a yadda kuke yi wa mahaifina addu'a, ku ci gaba da yi mana ita in Allah ya yarda, muna nan tare da ku. Ina muku barka da sallah 100%. Muna nan tare da ku. A ci nama a hankali, kar a je a cire haƙori. A ringa cin nama dai a hankali. Don saboda in ka ci shi da zafi zai iya maka illa. Ka nemi dabinonka ko ka nemi garin kwaki. In kuma babu, ka nemi 20 ɗinka ka je garzaya wajen mai kemis ka nemi fulajin saboda maganin gudawa. A dai ci shi a hankali. Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode, na gode. A ga yadda na siyo abin nan, ko ɗan wanne mata ne zai zo har ya sa min rani. Wallahi tallahi. Gani nan ɗan shegiya zai zo ya sa min ido, wallahi ya sani. Ba ƙaramin ce ne da shi ba.
Annabi, annabi.
Da daidaita sahu kake tafiya? Asibiti za ka kai.
Da Daidaita Sahu?
Da ƙirjina ne yake ɗan ansa.
Yake ansa?
Eh.
Da a kori kura.
Kai na asibiti.
Mutum.
Ƙirjina ne yake ɗan ansa.
Ni wallahi ɗan ɗan nake.
Wallahi ƙirjina ne yake ta ansa.
Ƙirjinka? Mutum ƙirjin. Aha, lalle ku ƙirjinka ya ciwo. Jar uba. A'a. Da Allah ya kuji ka ji ba ka
Da Allah ga fiye wata.
Biya wata, kai biya watan ka sha?
A ga ta mu.
Ai wallahi kai ka uku na cika.
A ni da ina da kake. Na taimaka ma amma ba ka.
Ha.
Daga ni ka yana mun hankali mana.
Ta fara riƙe da fara suka. Alƙur'an ba kai biyu ba.
To tawa tawa ce.
Ta mu.
Wallahi dai da za ka sun kuma ni. Inda a kan zuwa kan.
Can kake so, an ce da kai ya iya.
Eh,
A'a, ai wallahi ba kai. Waye ya siya ne?
Kai ne.
To kuma kai. Ana dole?
Ai da kuɗin ma da kuɗi na.
Nake tattara kuɗin abin nan?
Kuɗi ne.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska in sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada.